Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake zuwa tashar mu ta Hausa Views TV. Idan wannan ne zuwanka na farko, muna roƙonka daga danna mana subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa ta yadda zarar mun sa bidiyo za ka same shi. Tsoho ɗan shekara 71 ya mutu yayin jima'i da yarinya 'yar gidan magajiya a Shagamu. An tsinci gawar wani mutum da ya mutu ɗakin yarinya a jihar Ogun. Majiyoyi sun bayyana cewa yana cikin lalata ya numfashinsa na ƙarshe. 'Yan sanda sun yi awon gaba da gawarsa zuwa asibitin Shagamu. Ga cikakken labarin kamar haka. Tsohon ɗan shekara 71 mai suna Ajibola Olufemi Adeniyi ya mutu yayin lalata da wata 'yar gidan magajiya cikin ɗakin otal a garin Shagamu da ke jihar Ogun. Jaridar Punch ta rawaito cewa wannan mummunan lamari ya faru ne a otal mai suna 50 Hotel Ogijo, ƙaramar hukumar Shagamu. Mamacin, wanda mazaunin gida mai lamba 21 a Kilo Street, Bariga, jihar Lagos, ya ziyarci gidan magajiyar domin hutawa tare da wata yarinya mai suna Joy. Wata ma'aikaciyar ɗakin otal ɗin, wacce ta buƙaci a sake sunanta, ta ce yayin da yake cikin jima'i kawai ya yanke jiki ya mutu kai tsaye. Wata majiya ta bayyana wa Punch cewa jami'an 'yan sandan ofishin Ogijo sun ziyarci wajen don ɗaukar gawar Adeniyi. Majiyar ta ce yayin da ake ƙoƙarin neman iyalansa, an ajiye gawarsa a ɗakin ajiye gawawwakin asibitin Shagamu, jihar Ogun. 'Yan sanda sun garkame yarinyar domin sanin abin da ya sanadiyyar mutuwarsa. To Allah ya kyauta, Allah Ubangiji ya tsare mu, amin.